Nan ne? Ya ne? Ya ba labari ne?
Mutumi ne aka yi ne? Baka same ta ba ne? Amma kai wallahi ba kai ba. Yanzu a ce duk 'yan matan garin nan ka rasa wadda za ka ce za ka ɗauko ka matsanta wa kanka sai ita? To yanzu shikenan. Yanzu ga yarinya na ɗakina, sai ka shafa zancen wacce kenan yanzu.
Kaga, abin da nake so da kai kawai ka gaya min wani guri zan je in ga yarinyar nan. Ka tura ni guri na je na sha wahala. Kawai na je na wahala a banza ban ganta ba.
Wai kana nufin har yanzu baka hakura ba kenan?
Wai za ka gaya min daidai ko ba za ka gaya min ba?
Inda na gaya ma'ana take, sai dai kawai idan wani ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita. Wai ina za ka je ne?
Zan je in jarraba sa'ata. Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Kin ko gane? Gaskiya ne. Wato dama tambaye ki nake so zan yi.
Ina sauraron ka.
Dan Allah, me ya saka ki a wannan harkar?
Kai, malam, ba na son yawan tambayoyi da yawa. Ka gani nan kasuwanci na fito.
Ki haƙuri. Tambaya ai ba laifi bace. Gani ne kawai biki dace da tsayawa a irin wannan gurin da na same ki ba.
A'a, to wannan ba matsalar ka ba ne.
Ki haƙuri to. Ai tambaya ce. Ai bai kamata a ce ta zama laifi ba.
Tabbas ba zama laifi ba. Amma in tambaye ka, kwana ne ko kuma rabin dare ne?
Kwana ne.
10,000 za ka kawo.
10,000? Ina ganin ko 20,000 na baki ban faɗi ba. Amma dai ki riƙe a ranki. Babban abin buƙata ta, ina so na san wannan tarihi na ki.
Ba na buƙata malam, ba na buƙata. Ya za a yi ka zo ka same ni a wajen kasuwanci naka ne maka takura min ne wai? Kaga malam, idan ba yi za ka yi ba wallahi sai in kama gaba na, akwai wanda zai zo.
Ba haka nake nufi ba. Tsaya ki ji. Ki tsaya ki ji don Allah ki fita. Ai tambaye ki na yi, in kin gaya min ba wani abu ba ne, ai tafiya za mu yi da ke.
Ina ma da lokacin kake.
Baiwar Allah.
Ya kamata ki fahimci abin da nake so ki fahimta. Tunda kika ga na sake biyo ki, aikin sa akwai manufa kwakwara a tattare da ni. Ba a haka.
Malam, dan Allah ka ishe da suta, Allah ka zama ka tafi. Ni ba wa'azi na fito yi ba, kasuwanci fa na fito yi, dan Allah.
To naji.
Ka kashe min kasuwa.
Naji, na yadda ki shiga ciki mu karasa magana a cikin mota. Amma a waje haka kin ga ai ba daɗi, yan uwanki suna jin me muke cewa.
Kanka ake ji.
Ban saba haka ba, ba ni. Dan Allah ina so ki sanar da ni amsar tambayar da ni miki.
Wai kai, dan Allah dan Annabi, har yanzu wai ba za ka haƙura ba ne? Wai dole sai ka san abin da ya fito ne daga gidanmu? To shikenan, naji. To in ka ji, me za ka yi a kai?
Ba abin da zan yi. Amma dai gaskiya ina buƙatar in sani.
Saboda me?
Saboda a zahirin gaskiya, da ganinki na ga wannan harkar ba ta yi kama da ke ba, dan ba ta shiga jikinki ba. Kawai ta ka haye ki kai mata kika shige ta kai tsaye.
Wallahi ko da na san hira zaka ɗauko ni. Wallahi da ban biyo.
Dan Allah da manzon sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ki tsaya. Kamar yadda na haɗa ki da girman Allah da manzon nan nasa fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kika zauna, to ina so in sake haɗa ki da su. Ki taimaka ki gaya min amsan nan da na tambaye ki.
Da na yi alkawari ba zan faɗa wani ɗa namiji abin da ya fito da ni yawon duniya ba. Amma tun da ka haɗa ni da Allah da manzansa, zan faɗa maka. Amma akwai sharaɗi ɗaya.
Ba damuwa, ko menene sharaɗinki, tunda ni na nema, zan jure, zan amince da shi.
Ina so da ka je garin Ɗan Tilka, unguwar Azara, watan gidan Malam Tahamu. Idan ka je ka tambayi waye babban malamin, shi ne mahaifina. Idan ka je gidan, ka ce mishi ni na Nana Yassa ina wajenka. Duk yadda kuka yi da shi, ka zo ka sanar da ni.
Shi ne abin da kawai ke da buƙata, ya fi komai sauƙi.
A shar'ance, idan mutum ya saki matar shi, to lallai za ta iya zama a ɗakinta ta yi idda, amma babu abin da zai shiga tsakani sai fa in ya dawo da ita. Shi yasa ake so ta yi wanka, ta sheƙa kwalliya, ta fesa turare, irin ta gitta ya gani, sai zuciya ya motsu, sai ce wacce na dawo da ke. To kaga shine abin da musulunci yake so.
To Allah gafarta malam, idan kuma miji ya ki amincewa da ta zauna a gidan nasa?
Eh to, za ta iya koma gidansu saboda gudun wulakanci, amma da ci da sha fa naci ne. Amma gudun kar ta zauna bai ciyar da ita ba ko wulakanci biyo baya. Wa alaikum salam. Barka zuwa. Amma musulunci bai so haka ba. Abinda musulunci ya so, ta yi idda a ɗakinta. Yawa, to ɗan jira ni can bara an gana da
To Allah ya saka da Allah ya saka da. To tashi lafiya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Lafiya wallahi, lafiya, na same ku lafiya. Masha Allah. Algafata malam, na san baka sanni ba.
Gaskiya ne.
Sunana Abdul Basi, amma an fi kirana da suna Abdul.
Allahu akbar. To san da zuwa.
Masha Allah. Akramaka Allah, na zo gurinka ne don ina son shaida maka wani abu. A halin yanzu ni ne wanda Fatima take a gurinsa.
Nana?
Kwarai kuwa.
Hakika Nana 'yata ce, amma bara in shaida ma, ba na son wani abu da zai dangantaka ya gitta tsakanina ni da Nana.
To Allah ka daure ka saurari abin da nake so in sanar da kai.
Ba na son abin da zai bata ma rai. Yanda ka zo kana farin ciki, ka tafi ko kana farin ciki. Furta kalma ɗaya zan iya mummunan saba.
Hakika rayuwarki tana ɗauke da wani sarƙaƙƙen al'amari wanda nake son jin inda ya samu asali domin ba da gudunmawa ta gurin warware shi.
Kuka da mahaifina.
Abin da nake so da ke kawai ki sanar da ni domin in gaggauta ba da gudunmawa kamar yadda na alƙawarta miki a lokutan nan.
Sunan babana Malam Taha. Babana ya kasance babban malami a ƙauyenmu. Manya da yara suna zuwa wajen shi ɗaukan karatu. Na kasance a wajen mahaifiyata da babana. Ni kaɗan ƙwalli ɗaya suka haifa.
Na rage maka mana, ai na san za ka sha magani. Ko a ɗauko maka?
Na tashi shiga sai a Wa alaikum salam.
An ce ana kiran Nana.
To ka ce tana zuwa.
Kai, a je a dubo waye. In dai yaron nan ne ɗan gidan Hajiya.
Saboda da malam.
Yaro da ba shi da tarbiyya, ba da aure yake neman ta ba. Kawai shiriri ta ce irin ta yaron zamani.
Haba malam, me yasa kake irin haka? Kina laifin wanda zai zo gurin naka.
Wa alaikum salam.
Kuma an ce Nura ne.
A ce ba ta nan.
Ba ta nan malam. Malam, me yasa kake yin haka?
To.
Mutum ya tako ya zo gurin naka dan yana ƙaunar shi kuma ka ringa irin wannan. Malam, kar ka manta yarinyar nan fa ta riga ta isa aure. Ba fa ruwa za mu ta yi da ita a cikin gidan nan ba ko? Kuma ka hana masu zuwa neman aurenta.
Kin kare. Ina da haƙƙi akan 'yata. Kuma shari'a ce ta shimfiɗa mini in zaɓo mata miji na gari.
Da Allah malam ka yi haƙuri ka bata ta zo. Nana? Nana? Haba. Ka ringa jin girman ka malam. Ki ji ana sallama da ke a waje.
Ke ba inda zaki. Yau dai yau na soke ba inda za ta. Sai da wani jiko kuma ba da yau. Ke kuma ciki. Wato har yanzu kin kasa fahimta me yake faruwa. Ina da iko da 'yata kuma addini ya ɗora min nauyi in zaɓi mata miji na gari. Kuma hakika ina jin kunya a shigo gidan nan a ganta randandan da ita a ganki randandan rasa wace ce ya wace ce uwa. Don haka billahi lazi albarka ba inda za ta. Buge ni.
Kin gani?
Wannan ce kuɗi ɗiyar da har da su ɗinki.
Shi ya kawo.
Masha Allah, tabarakallah.
Wallahi kuma umma Ko me na ce zai min zai min. Amma ko abin da ya sa ko ana tambayan shi kawai saboda kai ya raina min.
Ai gwara haka bari ma. Shi kenan ma gashi ya zo. Malam, malam, kaga abin arziki da yaron nan ya kawo. Duba ka gani.
Kana na murna. Babban farin ciki na da murna shine yaron nan ya daina zuwa gun yarinyar nan.
Malam, me yasa ba ka son yaron nan tare da yarinyar nan? Me yasa?
Ba da aure ke son ta ba.
Ya aka ka san ba auren ta zai yi ba?
Domin uwar shi ta gaya mana, ni da Malam Ladan.
Kuma ka yarda da abin da ta gaya maka?
To uwar shi za ta yi mai ƙarya ne?
Malam, ka rabu da mutumin duniya. In baya son abu, duk yadda zai iya soke, zai iya.
Wato ina son in wayar miki da kai, amma kina ƙara shiga cikin duhu. To bari in gaya miki, ba wai tsana ce ko ba na son shi ya aure ta ba, bari in gaya miki halin shi. Wato wata rana
Kai ma na haka ake tuƙi. Kada kai babur ba ka tsaki hanya kana ta yawo ana ma hon kana ji. Sai kuma an don kada ku zo kuna cewa masu mota ba su da hankali. Wannan bai kamata ba irin wannan. Ya kamata ne ku ringa kiyayewa. Ba ruwan mu kawai. So this time around, so nake yin shiri na musamman, possible gobe ko kuma yau da yamma.
Zuwa ne ma nasiha. Abin da kake yi ba ka kyautawa.
Malam, da Allah ka rabu da ni. A can ka sa mana ido, kuma nan ma ka biyo mu za ka sa mana ido. Kai dan sa ido ne. Da Allah ka bar mu ji daɗin mu. Mu dai ba mu sa da kai ba a cikin wannan.
Baba, an ce ka ƙyale mu, ka daina sa mana ido dan Allah dan Annabi. A can ma ka biyo mu, nan ma ka biyo mu.
Kin gani ba?
Ko ba ka ji ne ana ta gaya maka?
Idan ansa kike so, to don Allah a koma gida a zauna gaban manya. Ba wai a bariki ba yawon da kai kuma ina son ka kula da duniya.
Ina kula da duniya, ni ko nake kula da duniya. Kuma na san kawai kaga ni akan wayan na yan matan da kake gani zan iya yaga ka, zan iya keta ka, zan iya ci maka mutunci, zan iya kai gasu nan ba adadi.
Wato a taƙaice kai baka da mutunci.
Kwarai, lamba ta ce wannan. Wannan lamba ta ce. Eh, lamba ta ce rashin mutunci.
To Allah ya sauke, Allah ya shirya. Amin. Ke kuma bai mamaki ba, shi kanshi ma shi dan gajere ne.
Ni ban san irin yadda mutane suke irin wannan abu. Kawai look at this da Allah, nonsense da Allah.
Kawai ana ta sa mana ido saboda
Yanzu gashi ya zo ya hargitsa mun zuciya, ya zo ya lalata mun zuciya, yana nema ya samun hypertension da stroke. Look at this nonsense da Allah. Ba ruwanmu da babur ɗinka, mu ba mu sama ido ba, kai ma ka sa mana ido. Ka hau babur ɗinka kawai ka tafi. Haba da Allah, ni ban san me yasa mutane suke irin wannan ba. Kai baka damu da su ba, sun damu. Ka je ka hau babur ɗinka ka tafi. Kai kana kan babur ɗinka, mu ba ruwanmu da babur ɗinka. Mu ka bar mu kawai mu ji daɗin rayuwar mu. Mu haka Allah ya yi mu kawai, mu masu jin daɗin rayuwa ne kawai. Wani nasiha, ni sai ma nasiha ma kai baka mun nasiha ba. Shine, kin gane ko? So ya kamata ma yanzu duk inda za mu ringa zagaya mu daina bin irin inda za mu ringa haɗuwa da irin wannan, saboda har zai sai samun ciwon zuciya wallahi. Look at this nonsense da Allah. Ban ji daɗi ba wallahi. Yanzu kin ga ya ɓata wannan jin daɗin da muke ya kawai ya sa ni farin ciki.
Wato bai halatta mummuni musulmi ya ga abin da zai cuci ɗan uwansa musulmi ya bari ba. Yana da kyau ya yi ƙoƙarin hani, ko da kuɗin shi, ko da aljihun shi, ko da bakin shi. Abinda mutanenmu suke yi suna kuskure, kaga mutum wai abu yana faruwa a gidan makocin shi ya kau da kai, wai dan ba a gidan shi yake faruwa ba. To ku ina jawo hankulanku, na hane ku da wannan. Duk sanda wani abu ya faru a gidan maƙotanku, ku yi ƙoƙari ganin kun hana wannan ɓarnan ta afku. Ku ɗauka tankar kaman a gidajenku ne, domin haƙƙin maƙotaka. Ku hana ko da kuɗinku, ko da aljihunku, ko da bakinku, ko da lafiyarku.
To Allah gafarta malam, idan mutum ya bi duk waɗannan hanyoyin abin kuma ya fi ƙarfin sa fa?
To sai ya koma ya yi addu'a. Addu'a ita ce makamin mummuni. Ka gamsu?
Allah gafarta malam, ina da tambaya.
To faɗi, na jinka.
Addini ya halatta wa mace musulma ta auri namijin da ba musulmi ba?
Bai halatta musulma ta auri wanda ba musulmi ba, sai dai shi musulmi ya auri wadda ba musulma ba.
To Allah gafarta malam, me dalili?
Wato mata rauni ne da su, zai iya rinjayarta ta dawo addinin shi, amma kaga namiji to shi ya fi halatta ya auri wadda ba musulma ba, saboda yana da ƙarfin imani. Sannu a hankali sai ga kuma an ci riba, ta dawo ta anshi musulunci. Ina fatan ka gamsu. To kaga tunda kun ga nayi bako, bara mu yi addu'a sai gobe mu haɗu. Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na bi cika mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ka zo ka sami muna kai. To wai magana yaron nan naji shiru.
To Allah gata mana, dama ni ma zancen shi na zo mi, amma jira nake kawai ɗalibai su tashi, in ya so sai mu tattauna.
Gaskiya ne.
Wato Allah ya gata malam, yaron nan fa ba yaron kirki ba ne. Hatta ita mahaifiyar tasa ba ta ganin kowa da gashi. Allah shiga wata malam, ba ta jin tsoron gaya wa mutum duk irin tunanin ko kuma maganar harafin da ya zo bakinta. Ba don komai ba, kawai don ta ga suna da kuɗi. Ka san shi ɗan nata ai ɗan wajen Alhaji Sunusi ne.
Marigayi?
Ƙwarai da gaske.
To yanzu me abin yi, me shawara?
To abin yi, Allah shiga ta malam, ka san shi fa batun aure wahala gare shi. Kar mutum i nemi zaƙewa a yi bashi. To shine ni da nake ganin mai zai hana ba za mu je mu same ta ba, mu mata magana mu da kanmu, duk da dai na san ba yadda za ta yi ba, tunda ka san ba ta ƙaunar talaka.